بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Mai gabatarwa ya ce za a ji jawabin maraba daga bakin babansu. Tabbas wannan haka ne, amma a gafarce ni kafin in ce wani abu, tun da ya nuna ni babansu ne, to tabbas na yarda babansu ne ni kuma zan gode ma kakanninsu. Malam Sani Usman, Allah ya gafarta mashi. Malam Sani Liman, Allah ya gafarta mashi. Alhaji Mamman Dattijo, Allah ya gafarta mashi. Allah ya gafarta ma Ladan Alhaji Audu Aketa, Allah ya gafarta mashi. Dukan wa'annan manya namu da wa'anda na ambata da wanda ban ambata ba, wanda suka gabata da wanda suke da shauransu, iyayenmu kenan, Allah ya gafarta musu. Ga kuma babbar godiya ta farko, wadda ita ce jagorar godiya ga baki ɗaya, wadda zan yi ma Alhaji Lawal Mai Alkwa. Allah Ubangiji ya gafarta mashi shi ma, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Dalilin da ya sa na ce wannan, wa'innan 'ya'yan namu wa'inda ke karantar da wa'innan na yanzu, to ya kamata duk inda su yi addu'a su riƙa yin sanya Alhaji Lawal Mai Alkwa a cikin addu'a. Dalili, wannan bawan Allah ya taka rawar gani a cikin shekara ta 1980s, irin 84, 85, 86 ɗin nan da aka yi. Wannan bawan Allah a lokacin da muke karantar da ɗalibanmu, to wannan mai wannan makarantar sannan ma shi riko hannun shi ake a zo da shi islamiyya ɗin. Mai wannan makarantar, lokacin abin da ake biya kuɗin makaranta kwabo duk wata, to da ƙyar muke haɗa kwabo 60, kuma kwabo 60 ɗin ma ba ta haɗu. Ƙarshe sauran iyayen yara ba sa iya biya wasu. Alhaji Lawal Mai Alkwa, Allah ya gafarta mashi, ya ga muna ta cuku-cuku, muna ta cuku-cuku don kan makaranta ta watsa, ya ce kai yaran nan ku zo, wai nawa kuke tarawa ne a duk wata? Muka ce Alhaji, abin da muke tarawa naira 60 muke tarawa duk wata. Ya ce to ka tambaye kowa ko kwabo, ni ku zo zan riƙa biyan ku duk wata. Alhaji Lawal Mai Alkwa, Allah ya gafarta mashi, ga abin da ya shuka nan ana ta girba. Kun ji wani yaro ya tashi ya karanta Alkur'ani tiryan tiryan da tajawidi. Ga wata yarinya ta karanta Alkur'ani tiryan tiryan da tajawidi. Wallahi Alhaji Lawal Mai Alkwa yana da lada a ciki, wallahi yana da lada a ciki, saboda mai shi da akwai tushen shi cikin magana. Zira Alhaji Lawal Mai Alkwa ku gaje shi, zira Alhaji Lawal Mai Alkwa ku gaje shi, ku fito ku taimaki addinin musulunci kamar yadda mahaifinku ya taimaki addinin musulunci. Su Alhaji Malam Sani, alhamdulillahi, su karatu suka bamu, Allah ya gafarta musu. Shi ko dukiyar shi yasa ya taimaki addinin musulunci. Saboda karatun da an ce jawabin maraba zan yi, to na yi wannan jawabi na in nuna ainihin tushen wannan karatu namu na ɓangaren Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Ɗanja. To baƙi waɗanda suka zo wannan guri, to ina muku barka da zuwa. Wanda duk ya zo wurin nan, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, muna roƙonka ka rubuta mashi dukkan irin ladan da ake rubuta ma wanda ya zo taron musulunci. Taron Alƙur'ani taro ne wanda yake ba kowa ke iya yin shi ba, wallahi sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ka sa muna cikin wanda Allah ya zaɓa, domin Alƙur'ani shine littafin mu wanda Allah ya aiko manzon mu da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ko dai hidimin ta ma Alƙur'ani, wallahi ma Allah sai ya mishi hidima. Ka tako daga gidanka ka zo inda ake hidima Alƙur'ani, to ka sani a wurin nan da akwai mala'ikun rahama, wanda su waɗannan mala'ikun rahama suna roƙa maka gafara na wurin Ubangiji. Mun yi imani da wannan, kuma Allah ka ba mu ladan irin wanda ake ba wanda duk halarci irin wannan gu. Ina ganin zan tsaya a nan gurin tunda an ce in jawabu maraba ne. To Allah Ubangiji ya saka mu wanda duk ya zo gurin da alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Mun saurari jawabin maraba da kuma wasu kalmomi na ƙarfafa gwiwa daga bakin babanmu Sheikh Malam Nasir Hassan Danja, inda ya nuna mana cewa tabbas mutum abin da ya shuka shi yake girba, kamar yadda Hausawa suke faɗa cewa duk abin da ka shuka shi za ka girba. Waɗannan bayan Allah, kun ji malam ya faɗo wasu shekaru wanda ina jin da na lissafa wajen shekara 40, 41 da biyu yake faɗi. To gashi har yanzu kuma alkhairinsu ya gudana. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza mata al insan, wa fi riwayatin idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salihin. Sadaka mai gudana ko kuma ilimin da ake amfana da shi. Kun ga waɗancan sun ba da ilimi, sun ba su malam ilimi, su malam sun zo sun ba da ilimi. To su ma muna fatan insha Allah waɗannan ɗaliban abin ya kasance ya ci gaba har zuwa ranar da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ji jawabi daga shugaban makaranta wanda yake shine Abu Abdurrahman, watakan Malam Tukur Lawal. Za mu ji jawabi daga gare shi wanda yake shine shugaban wannan makaranta.